أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا الله محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya yadda ya nuna muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 4, miladiya 2025. Mun halarto a tafsirin Alƙur'ani mai girma a Suratul Anbiya, wanda za mu tashi a aya na 71. A baya mun yi karatu zuwa aya na 70, inda Allah yake magana akan yadda Namrud ya yi muhawalan hallaka jekadan Allah Annabi Ibrahim salamullahi alaihi. Alƙur'ani yana zuwa da ƙisoshi da labarai, yana da hukunce-hukunce da labaran mutanen farko da na wannan da labaran mutanen farko da kuma labarin mu kanmu. Kuma littafi ne da ya yi daidai da kowane zamani, littafin da Allah ya yi ma shaida ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Littafin da duk wanda ya sa shi gaba zai zama mai liman zuwa aljanna, wanda ya maida shi baya zai kora shi zuwa wuta. E saukakke daga mai renon talikai. Wannan sura makiya ce, kuma tana muna magana akan gwagwarmayar annabawa da manzanni. Mun ji lokacin da Annabi Ibrahim salamullahi alaihi ya iyan da wa'azoji masu ƙarfi ga mutanensa na hankali. A lokacin da suka ƙi su ankara su hankalta da abin da ya musu wa'azi, sai ya karya gumakansu domin ya musu dubara saƙo ya isa mai ƙarfi kasa su ne. Kuma aikata shi ne abin da ya faru. Bayan su kasa muwajaha da Annabi Ibrahim da hujja, ƙalu, sai suka ce, ku ƙona shi, ku taimaki allolinku in za ku aikata. Da aka yi yunƙurin ƙona Annabi Ibrahim, Allah ya ce, muka ce, ya ke wuta, ki zamo mai sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Allah ya ce sun nufi makida ga Annabi Ibrahim, amma mun sa su su ne mafi taɓewa. Wannan shine karatun da ya gabata. Sai Allah ya ce, wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Wa najjaynahu, mun tseratar da Annabi Ibrahim alaihi salam, wa lutan, mun tseratar da Annabi Lut, amincin Allah ya tabbata a kansa, ila al-ardi, zuwa ƙasa, allati barakna fiha, watan da muka yi albarka a cikinta, lil alamin, ga talikai. Ce wannan ce ardu Sham. E sun hita daga asalin Iraq, suka koma Sham. A nan abin da za mu iya fahimta, Duk zafin da wa'azin Annabi Ibrahim ya yi da gwagwarmayan da ya yi, har Allah ya kiraye sa Ibrahim al'umma ne, amma in muka lura bai samu wata tawaga wadda ta karɓa da'awansa ba. Shine zahirin magana, an gane? A wannan gari da Annabi Ibrahim ya rayu, duk gwagwarmayan da ya yi ba a karɓa ba. Lokacin da zai yi hijira, ya yi hijira ne kawai da shi da Lot da matansa. Duk gwagwarmayan da ya yi ba a karɓa ba. Shi wazifan me yake da suna annabawa da manzanni, iyar da saƙo. Ma ala rasul ila albalag, ba abin da yake akan annabi ko jekada sai iyarwa. Wani annabi za a bi shi da yawa, wani kuma ba za a bi shi ba. Ba kusuri ba ne daga gare shi, a'a, sha'ani ne na al'umman da ya tarar da irin tashi jarabawa. Saka da Annabi Ibrahim ya yi duk abin da ya yi a wannan birnin, tarihi yana nuna mana da shi da Lutu da matan shi ne kawai suka fice daga garin. Ba akwai inda Allah ke cewa ba mu samu gida ba, ba mu samu wani gida na mu'min sai gida guda. Ba ma wajadna fi ako gabaiti min al-muslimin, ko mu'min ne ko min al-muslimin, ba mu samu ba a cikin wannan birnin gaba ɗaya gida guda ne na masu musulmi. Ina ba mai gida guda kada ya samu. Kisa ta muhawalan ƙona Annabi Ibrahim da tseratar da shi da Allah ta zama kuma abin al'ajabi, kuma zama abin mai haɗari wanda girgiza da mulkin Namarus. Bayan da Namarus ya ga ya kasa a gaban kudura ta Allah, Annabi Ibrahim ya yi muhawalan, ya yi mu'amala da shi ta dalili dalili, ya gaza. Yanzu ya yi muhawalan kashe shi, Allah ya gwada mai da Allah Ibrahim alaihi salam. Yanzu ba da illa ya Ibrahim daga garin wannan ya mai kai ya ba za ka za da garin. To lokacin da ya fita ya shi Maruza da ya shi da Annabi Lut da matansa, wannan shi ne mutane tabbata. Ya jama'a, kenan inda ya yi gwagwarmaya nan gaba ɗaya, ya yi gwagwarmaya ne a cikin dandazon maƙiya Allah waɗanda ba su karɓi saƙon Allah ba su karɓa. Akwai mutane, akwai malum gwada irin wannan aikin wanda za ka ce tsakiyar maƙiya ka je ka aza da'awa a ciki. Akwai wani malami na Shi'a, wannan malami na kiransa Abu Isa Ibrahim bin Muhammad bin Halal As-Saqafi Al-Kufi rahimahullah. Wannan malami ya rubuta wani littafi mai suna Al-Ma'rifa fil Masalib wal Manaqib. An gane? Littafi ne da yayi wanda yake sana, yake sunansa sani, ma'ana sanarwa a cikin zambo ko suka da daraja. Sai kawo darajojin Imam, ya kawo ababuwan suka na Abubakar, ya kawo darajojin Imam Ali, ya kawo abubuwan suka na Umar. Aka yi littafin a wancan lokaci wajen da karni na kune. Akwai hadari ko babu? Akwai hadari. To lokacin da rubuta wannan littafin, sai mayya-mayyan 'yan Shi'a na zamaninsa suka yi mai shawaran cewa ya bar wannan littafi, kar ya fitar da shi, domin fitar da wannan littafi zai zama wa hadari gare shi. Kun san me ya ce musu? Sai ya ce musu: "Ayyu baladin ab'adu min shi'a?" Ya ce to na ai inda nake akwai 'yan Shi'a. Suka ce eh. Ce to ina ne 'yan Shi'a gaba da? Aka ce mishi Isfahan. A wancan lokaci Isfahan tana matsayin numa a wajen kiyayya da iyalan gidan manzon Allah.
Gari ne na Nasibai, garin Nasibai. Lokacin da aka faɗa wa Abu Ishaq Muhammad bin Hilal al-Saqafi al-Kufi cewa Asfahan nan yake makiya gidan zala, sai yake cewa wallahi na rantse da Allah, la arwi hazal kitab illa fi Isfahan. Yanzu na fasa ruwaita wannan littafin in faɗe shi a garin da ke da 'yan Shi'a. Ya ce wallahi a Isfahan za je can zangaye shi. Kuma haka yasa takalmansa ya faɗa tsakiyar maƙiya iyalan gidan annabta. A nan ya karanta musu littafin nan nashi mai maganan manƙabobin Imamu Ali da abubuwan sukan Abubakar da Umar. Kuma a haka ya juya Isfahan zuwa shi'anci. Allah wa kun san dalili? Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa'azi, ya yi wa'azi da dalilai na mantiki, haka ne an karɓa. Da ya karye gumaka, saƙo ya isa ko bai isa ba? Akwai wuraren da sai ka yi wa mutum sadma da gaskiya. Jama'a, taqiyya tana ɓadda aƙida, tana ɓoye addini, tana ɓatar da gaskiya. In ta yi yawa, ɓadda gaskiya take yi. Dalilai da yawa yana gwada mana cewa ƙasashen nan namu, wannan ƙasan namu, an yi shi'a a baya, amma taƙiyya tabbatar da ita aka koma sufur, saboda isti'mal ɗinta a makaninta da wurin da ba makaninta ba, mahallinta da inda ba mahallinta ba. Suna ka zanka mai yin sadma da gaskiya a wannan lokaci, wani mai saƙo ya fi isa. Ba ko ina ba ne, amma a wasu wurare saƙo ya fi isa. Ina ba za fahimce ni. Ka zama mantiki wanda in ana faɗa kana iya kana ba da ansa kai tsaye. Wani malami shi ya haɗu da wani bawahabi, ya ce kun dame mu, kun dame mu da kuka an kashe Imamu Husaini, wai me yasa? Ya ce dan ka wata rana ta zo ku ce mana ba a kashe shi ba. An gane magana? Muna yi ne don gudun kada wata rana ta zo in muka bari ku ce gaba ɗaya allon bara abin bai faru ba. Yadda muka ƙyale ranar Gadir, kuka fara inkarin ta, kuna cewa ba a yi ranar Gadir ba. To wannan kukan da kuka muna yi, dalili kada a kai wata rana wani ya ce mana ba a yi ba. Shi sa muke dai ya jama'a. Haka Allah subhanahu wataala ke lamarinsa ga bayinsa. To sai Allah yake gwada mana a nan dai ya tsayar da Annabi Ibrahim da wa tare da Lut. Sai Allah ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan. Mun yi baiwa ga Annabi Ibrahim, me muka masa baiwa? Ishaqa, mun bashi Annabi Ishaq. Anan Allah bai ambaci Zabihullah Isma'il ba. Me yasa? Yalla saboda ita mahaifiyan Ishaqa ta aihu ne lokacin da tsufa ya kai gaya gare ta, ta yanke ƙauna daga haihuwa. Ina ba za fahimta. Rubbama wannan yana daga abin da yasa Allah subhanahu wataala ya aje ambaton Annabi Isma'il salamullahi alaihi, aka zo da ambaton Ishaqa anan, ba ambaci Annabi Isma'il ba. Sai ce wa wahabna lahu Ishaqa, mai sai muka yi baiwa muka masa kyautan Annabi Ishaqa, saboda shi an haife shi ne sanda tsufa ya zo Annabi Ibrahim alaihi salam tare da wannan matan mahaifiyan Annabi Ishaqa alaihi salam. Sai ce wa Yaquba nafilatan, mun bashi Yaqub nafila ƙari. An gane, ya roƙi Allah ya bashi kyautan me? Ɗa, sai aka ƙara mai da me? Jika. Nafila ne wannan. An ka bashi ɗa Ishaqa, kuma aka saka mai Yaqub nafila ƙari akan ɗa, aka bashi jika. Wa kullum ja'alna salihin, kowane daga wa'annan da muka bashi da ɗan da jikan mun sa su na gargarun bayu ne, annabawa ne, je kadodinmu ne, in ji Allah. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, mun saka wa'annan ƴaƴan Annabi Isma'il Ibrahim alaihi salam Mun saka suka zamo imamai na tsira, ba na ɓata ba. Yahduna bi amrina, masu shiryarwa da al'amarinmu. Wa auhayna ilaihim, mun yi wahayi zuwa gare su, ma'ana mun ba su annabta, mun musu wahayi na fi'ilal khairat, su dinga aikata ayyuka na alkhairi, wa iqama salati, mun musu wahayi su tsayar da sallah, wa ita'i zakka, mun bai musu wahayi su bayar da zakka, wa kanu lana abidi. Su iyalan gidan annabi, wayannan ƴaƴan na Annabi Ibrahim alaihi salam, sun zamo game da mu masu biyayya ne, ba fanɗararru ba ne. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Ibrahim, me yake da suna, imamanci, Annabi Ibrahim yana annabin Allah, Allah ya bashi risala, ya bashi jekadanci. Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da waɗansu ababuwa, ya cika wayannan hidindimu da Allah ya sa shi. Sai Allah ya ce, "Inni ja'iluka linnasi imama." Lalle ni mai saka ka ne, ya Annabi Ibrahim, ka zamo imami, shugaba ga mutanen duniya. Na baka imamanci, ƙari akan me? Ƙarin girma akan annabta da manzanci. Annabi Ibrahim ya ji daɗi, sai ya roƙi Allah, ya ce, "Wa min zuriyati, ya Allah, har da zuriyata, ka saka su su zamo me? Imamai." Sai Allah ya ce masa, "La yanalu ahdi zalimin." Azzalimai ba sa samun alƙawali na zamowa imamai a bayan annabawa. Ma'ana, duk wanda ya taɓa bautan gunki ba zai zan imami ba. Yadda Allah bai aiko wanda annabi bayan ya taɓa bautar gunki a baya, hilafan nubuwa kamar nubuwa take. Wanda zai zamo wa magajin manzo kamar muƙamin manzanci ne, ko shi ba annabi ba ne. To yadda Allah baya ba wanda ya taɓa bautan gunki annabta, haka Allah bai yadda ba wanda ya taɓa bautan gunki ya zan halifan manzan Allah. In ka ga haka, ƙwace ya yi, ba naɗin Allah ba ne. Ina ba ta fahimce ni. Yadda annabi yake bai taɓa bautan gunki ba, haka halifansa ba zai yi bautan gunki ba, ya tuba ya zama halifa. In ka ga haka, Samiri kun ka samu, ba Haruna ba ne. Ina ba ta fahimce ni. Da kaji an ce wannan halifan manzon Allah ne, amma da da shi aka yi bautan gunki da shan giya, ya tuba lokaci kaza, ya karɓi musulunci, ga yadda aka yi shigo, kuma sai ya zama halifan manzon Allah, to kace Samirin wannan al'umma, amma ba halifan manzon Allah ba. Mai ɓatarwa ne, imamin ɓata ne, ba imamin shari'a ba ne. Ina fata an fahimce ni. Saboda haka tun wannan lokacin da Annabi Ibrahim ya ji cewa ashe in ka yi bautan gumaka baka zamowa imami, sai Annabi Ibrahim ya yi addu'a yana cewa, "Wajannibni wa baniya," ko, ya Allah, ka nisantar da ni da ‘ya'yana, an na'budal asnam, kada mu bauta ma gumaka. Don haka Annabi Ibrahim sai yi addu'a, duk wanda Allah ya karɓi a cewa imami ne, to ko Allah ya nisantar da shi daga bautan gunki. Saboda haka sai suka zama su imamai da annabawa imanin su fitiri ne, imani ne zananne tun ran gini tun ran zane, ba su taɓa kafirci ba, su taɓa karkata ba. Na sha muku bayani akan wannan. To duka wayannan Allah ya nuna mana ya saka su mutane ne na gargaru. To, wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Haka Annabi Lut alaihi salam, mun ba shi hukunci, mun ba shi ilimi, shi ma annabi ne. Wannan Lut mun yi tarihin shi a baya in ba ku manta ba, wanda babu buƙatan komawa akan tarihinsa. Amma shi Lut suna ne na annabi. Kun san abin al'ajabi? Saboda mugun aikin mutanensa, tadrijiyan al'umma ta ƙaurace ma sunan wannan annabi. In zan ɗaga maka, zan azama kuɗi daga ƙasa har su taɓo sama, ka samo min Lut a garin nan, baka samuwa. In ka san shi, akwai shi unguwanku, kawo min. Ba sa sawa. Me yasa to? Ai suna annabi ne. Suna annabi ne. Amma za ka ji Ishaqa, Yaqubu, a gane? Ismail, Sulaimanu, Yusuf, amma Lut ba ka ji. Kun gane yadda daidai hatta da aikin, munin aikin al'umman, Ya tasirantu ga sunan annabinsu. La takad, ban ce babu ba, amma dai akwai aiki ba ɗan ƙarami ba. Ka je wani birni na musulmai, ka je wani ana kiran shi Lot, zai yi wuya. Ni ko a cikin karanci karanci na karanci dai wani da ake kira Lot bin Yahaya. Lot bin Yahaya wane ne? Da Allah ka bari, haba kai, an gane ko? Wanda ake kira Lot bin Yahaya. To idan ba hakan ba, in ka dawo nan garin ku, zai yi wuya ka samo shi. To dan me sunan ba na ƙwarai ba ne? Sunan annabi ne, amma me yasa a ƙaurace masa? Eh, tambon dai, alhamdulillah. To sai Allah ke cewa mun ba annabi Lot hukunci da ilimi, wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'isa. Mun tseratar da shi daga alƙaryar da ta zamo tana aikata ƙazantutuka. Innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Lalle mutanen annabi Lut alaihi salam in sun zamo mutane mugaye kuma fasikai masu fita hanyar Allah. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai halakan da mutanen annabi Lut alaihi salam, sai Allah ya aiko mala'iku zuwa suka biyo inda Annabi Ibrahim alaihi salam, suka sami Annabi Ibrahim. Bai ɓata lokaci bai je ya yi musu hidima, ya soyo musu maraƙi ya kawo musu. Bai san mala'iku ba ne, sai ga ba sa ci, sai ji tsoro. Ka yi baƙi baka san su ba, ka kawo musu abinci kuma sun ƙi su ci, alama ne na baƙo mugu ne. Saboda akwai wani ɗabi'a daga rayuwa ɗan adam, Bahaushe na cewa baki sai ya ci ijiya ke kunya. In ka ga wanda aka kai ma alkhairi ya ci ma mutunci ya kai gaya, wanda ya ci mutunci, in ka ba abinci da ya sha wannan ruwan ya kai mai hanzari, in ya ci wannan abincin yana karya mai hanzari. Ɗabi'a ce ta duk mutum mai mutunci. To duk wanda ga ya keta wannan ka'idan, to ya kai gaya ga rashin mutunci, ya kai gaya. Ina ba za fahimta. Sai suka ƙi su ci, sai ya sa tsoro, suka ce kar ka ji tsoro, an aiko mu ne zuwa kaji mai son inda ta zo da mu. Sai ce ko halakan da alƙaryan akwai Lutu a cike? Ce sun ce mun bi ka sanin wake cikin alƙaryan. Suka ba shi labari za mu tseratar da shi da ahalinsa, ma'ana ‘ya'ya na biyu banda matarsa. Annabi Lut matansa bata bi shi ba. Fala ghadada, me ya rage annabi Lut alaihi salam in matan shi bata bi shi ba? Ya samu tawaya? Ya samu tawaya. Annabi Nuhu alaihi salam matan shi bata bi shi ba. Annabi Hud bata bi shi ba. Na muku tarihinsa lokacin da wasu ka zo wani gari neman addu'a, baya nan, ta ce kai in ya iya addu'a shi ya bari ta shuka ta mutu, ko dai zuwa inda zako. Haka Allah ke sha'aninsa, yakan haɗa mutum nagari da muguwa, yakan haɗa ta gari da mugu, sha'ani ne na Allah. To Lutu alaihi salamu shi da ‘ya'ya na biyu shi kuma kadai aka tseratar a wannan birnin. Ina ba an bayyana. Sai Allah yake cewa muka tseratar da shi, an ga daga muka tseratar da shi daga alƙarya ta zamo tana aikata khaba'isa, su luwaɗi suke yi, matansu suna maɗigo, gaba ɗaya garin shine aikin su. Birnin mun karanta a baya, Allah subhanahu wataala ya ɗaga, ya sa Jibril ya ɗaga shi sama ne ya jice, sannan aka musu ruwa na duwar wasu masu zafi na wuta. Har yanzu kuma wurin yana nan, tasiri ɗinsa, alama ɗinsa yana nan inda aka halakar da birnin, har yanzu yana nan wurin. Akwai wani kogi da suke kira Baharul Mayyit, yana da alaka da wannan waƙi'a ɗin. Kogin ya zama kawai ba abin da ka iya rayuwa a cikinsa, ba kifi, duk wani abu mai motsi mai rai bai rayuwa a wannan wurin, baya rayuwa, saboda asar ɗin wannan azabar Allah da ta sauka ga wayannan mutane ɗin. Wa adkhalnahu fi rahmatina, Allah ce mun shigar da Annabi Lut a cikin rahamanmu, innahu min salihin. Lalle Annabi Lut alaihi salam yana daga cikin mutane na gargaro, mutanen kirki. Mutum ne da Allah ya yi ma shaida, mutum ne na gari, Allah ya yi masa shaida. Wa Nuhan iz nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Wa Nuhan, Allah ce da Annabi Nuhu, iz nada min qablu, lokacin da yayi kira gabanin Annabi Lut alaihi salam, yayi kira, ma'ana ya roƙi Allah inda ke cewa rabbi inni maghlubun ya mirinona, ni abin rinjaya ne, Allah ka agaza mini. Annabi Nuhu alaihi salam ya zauna a cikin al'ummarsa shekara 950 yana wa'azi, amma ‘yan kaɗan suka yi imani, ‘yan kaɗan suka yi imani duk tsawon shekarun nan ba. To lokacin da ya yi asi da cewa wa'annan ba za su karɓi gaskiya ba, in ma za a ƙara mai wasu shekara 1000 gaba, sai ya roƙi Allah, ya ce Allah ya halakar da su, ya ce Allah ya halakar da wa'annan mutane, domin har abin da za su haifa ba za su haifa abin haifa ba sai fajiri mai yawan kafirci. To daga nan sai Allah ya tsaye da haifuwan mutane Annabi Nuhu alaihi, sai suka daina haihuwa gaba ɗaya, har sai da ya zan wanda yake cikin ciki an haifai kuma ya girma, dukan sun zama gwaraza. Sannan su mutanen an ka jarabce su da bada'i. Lokacin da mutanen Nuhu suka ji matsi, suka ce wa Nuhu, mutanen nan suna cutar da mu, roƙi Allah ya kawo mana mafita. Sai ce Allah ya kawo mafita, amma an ce mu shuka dabino, idan ya yi ‘ya'ya za a halakar da su. An gane? Ka shuka dabino ya yi ‘ya'ya. Ya zo ya shuka, aka yi ta jira, aka yi ta jira, dabino ya yi ‘ya'ya, Allah ya yi bada'i, ya ce a koma ɗiba ‘ya'ya a sake shukawa. Nan wasu suka ce a Nuhu, wagga magana dama ba gaskiya ba ce ne, tunda ni mun kaji ka ce a sa dabinon nan, mun ga san ba wata daban ce kan muna. Sun ka tahe su. Wasu suka tsaya, aka zo dabinon na karo na biyu ya sake ‘ya'ya, Allah ce a sake shuka ‘ya'yan. Wasu suka ce a mun bata maka mu lokaci, da tun sa da suka tafi su, mu mun tafi mu kawai ba da gaske ke ba. Wasu suka tafi, sai da aka yi juyi uku. To waɗanda suka dake, sai Allah ya ce wa Nuhu, hikiman mu inda ba mu yi wannan ba, za ka ɗauki waɗansu munafukai a cikin jirginka, mu ko muna son mu ƙare da duk wani mujurimi. Da aka tankaɗe su, sai Allah ya karɓi wannan addu'a. Yadda lamarin yake shine Allah ya ce fa fatahana abwaaba sama bima'in munkhamir, sai muka buɗe ƙofofin sama da waɗansu irin ruwa masu zubowa, ƙasan ma ta yage, ruwa suka zo sama da ƙasa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ruwan suka haɗu na sama da ƙasa akan wani al'amari da lalle an hukunta za a halakar da su. An ka rikice, aka ruɗe, ruwa ba na al'ada ba, ba a saba ganin irin wannan ruwan ba, na azaba malam. Lot, Annabi Nuhu ya dinga hauda ya minana, ya dinga hauda, ya sa muminai a ciki, ya ɗauko dabbobi. Allah ya ce kowace dabba ya ɗauki jinsi biyu, na mace da namiji kawai ake buƙata. Duk abin da annan an yafe za a halakar da shi. Za a sake zuwa da wata sabuwar al'umma. Aka yi tara wayannan da a cikin jirgi da kowace jinsi, sai ya ce wa ɗansa, ya bunayya irkab ma'ana, ya ɗana, hau jirgi tare da ni. Ɗansa bai yi imani ba. Sai sa'awi ila jabal, ya ce zan je zuwa ga dutse, ya'simuni min al-ma, dutsen nan zai kare daga ruwa. Ya ce la asima al-yawma min amrillah, a yau babu abin da zai kare ka daga wannan al'amari na Allah. Duk wanda bai shiga wannan jirgin ba ya halaka. To haka Allah ya karɓa ma Annabi Nuhu alaihi salam addu'ansa, shine fastajabna lahu, mun ka ansa gare sa, fanajjaynahu wa ahlihi, Muka tseratar da shi da ahalinsa min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma. A wannan rana, rana ne na bakin ciki ya jama'a. Ran da ɗan adam zai ga yana asaran duk abin da ya mallaka a rayuwansa tare da rayuwansa. Kun gane girman lamarin? Irin yadda ambaliya ita zo ta danne ma gona, ya kake ji? Irin in ambaliya ta zo ta share gidanka da duk abin da ka mallaka a gidan ya tafi, ka wayi gari yau fili ɗaya an naka, ya kake ji? Kana da garke kai 500, ambaliya ta zo gebe ya yaye su gaba ɗaya, shanayen nan su halaka, ya za ka ji? Haka ne ba ka yi. Ruwa ne ya zo da kai ba ka iya ceton kanka, balle ka ceci akuyarka. Ba ka iya agaza ma kanka, balle ka agaza ma ɗanka ko matanka. Ruwa ne ya zo da kana kallon duk rayuwanka gaba ɗaya ta tafi banza. Ranar bakin ciki ne ko ba ranar bakin ciki ba? A wannan ranar waɗanda ke bisa wannan jirgi da ke munna. Duk wanda bai shiga ba yayi bakin ciki. Shine Allah ce muka tseratar da shi min al-qarbil azim, daga bacin rai, bakin ciki mai girma. Wa nasarnahu, muka agaza ma annabi Nuhu alaihi salam, dan ya ce rabbi inni maghlubu fantasir. Muka ko taimaka mai min alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina, muka taimake shi daga mutanen da suka karyata da ayoyinmu. Innahum kanu qauma sau'in, lalle sun zamo mutane ne mugaye. Fa aghraqnahum ajma'in, muka nutsar da sauran gaba ɗayan al'umman Nuhu. Allah ya halakar da su ne, sai wanda suke cikin wannan ko jirgi ɗin nan. Duk wanda baya cikin wannan jirgin aga, to Allah ya halakar da shi. Haka Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin yadda ya agaza ma mai annabawansa. Mun faɗa muku wannan sura an kira ta da suratul anbiya ne saboda ambaton annabawa da ya zo a cikin. Sai ce wa Dawuda wa Sulaimana, da annabi Dawud da Annabi Sulaiman. Wayannan annabawa ne bi daga cikin annabawan Bani Isra'il, kuma suna daga cikin annabawa huɗu waɗanda a sarakuna. Akwai annabawa huɗu jama'a wayanda Allah ya ba sarauta. Na ɗaya shine annabi Dawud alaihi salam, sannan da Annabi Sulaiman salamullahi alaihi, da Annabi Yusuf alaihi salam, da Zulkarnain. Wayannan su ne wayanda Allah ya ba annabta da mulki. Amma aksariyan annabawa ba su da mulki. Mun faɗi kuma illa wadda ya sa Allah bai cika aiko annabawa ba da mulki da dukiya. Don me? Ibtila'i ke faɗuwa, ma'ana jarrabawan karɓan annabin zai faɗi. In aka aiko sarkin garinku mai mulki wanda fi kowa kuɗi ya ce shi annabi ne, to in ba ɗan taurin kai ba kuma zai gaddama. Ai a ɗabi'a a yadda abu ne mai sauƙi, ko ba gaba ne? Ina riƙi magana yake wanda ba ya da komai ya ce maka shi je kadan Allah ne, kuma kai da adda mulki ka bi ni, nan jarabawa yake. To wayannan annabawan suna daga cikin annabawan da Allah ya ba mulki, shine annabi Dawud da Annabi Sulaiman. A nan Allah yana ba mu labarin wani hukunci wanda annabi Dawud da Annabi Sulaiman suka yi. Allah ya ce wa Dawud wa Sulaiman iz yahkumani fil harth. Da annabi Dawud da Annabi Sulaiman lokacin suka yi hukunci akan sha'anin gona, kayan noma. Iz nafashat fihi ganamul qaumi, lokacin da dabbobi na wasu mutane na mutane suka yadu suka watsu a cikin gonar wani mutum manomi. Wa kunna li hukumihim shahidin. Allah ce mun kasance game da hukuncin Dawudu da hukuncin Sulaiman muna halarce, inji Allah. Fa fahamna ha Sulaiman, wannan hukunci muka fahimtar da shi ga Annabi Sulaiman. Amma wa kullan ataina hukuman, Kowane daga cikin su, Annabi Dawud da Sulaiman, kowane su mun bashi hukunci ya iya, wa ilman, mun bashi ilimi, wa sakharna, mun sakhirce, ma'a Dawud, tare da Annabi Dawud, aljibala, duwar wasu. Ma'ana Allah ya saka duwar wasu suna zikiri tare da Annabi Dawud. Yusabbihina, suna tasbihi. In ya ce subhanallah, sai duk duwatsu su karɓa su amsa. In ya ce la ilaha illallah, duk duwatsu sai su karɓa. Wannan yana daga cikin mu'jiza da kar da dame da baiwa da Allah ya yi ma Annabi Dawud alaihi salam. Yakan sa duwar wasu in yana magana suna ansawa. Wa taira, da tsuntsaye. Wa kunna fa'ilin, mun kasance masu aikatawa. In mun so mu yi muke yi, ji Allah, ba abin da ke gagaran mu. Jama'a, wani hukunci ne a nan ya faru wanda Allah ke magana akan hukuncin Sulaiman da Annabi Dawud? Abin da ya faru shine wani mutum ne, manomi ne, manomi ne, sai dabbobi suka zo suka afku a cikin gonansa, suka canye gonan kaf. Da suka canye amfanin gona, sai kawo ƙara gun Annabi Sulaiman alaihi, gun Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud alaihi salam sai ya karɓi wayannan dabbobin gaba ɗaya, sai ya miƙa ma mai gona, ya ba mai gona dabbobin. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, a'a, ba haka za a yi ba. Kai mai gona, dabbobi ba su zanna ka ba. Dalili, dukiya asalin tushe bai halaka ba. Ai abin da kake jira wata ɗaya biyu ne, yalla gonan ya komo daidai. Kaga yanzu in an ka amshi dabbobin gaba ɗaya na wannan an ka baka, ya tashi da nawa? Biyu. Ya ce to ba haka za a yi ba. Kai arzikin rayuwarka a wannan gona yake, shi ko wanga arziki ne a wa'annan dabbobi. Su yake cin nama, su yake shan nononsu, ya ba iyali ne ko? Yanzu kai kuma ka zo da dabbobinka, ka laƙume abin da shi yake ci da iyali ne. To abin da za a yi, kai ba shi dabbobi ya ci gaba da shan nono, ya kula da iyali ne. Kai gyara mai gona ta in ta kai inda take, ya amshi gonar shi, ka amshi dabbobinka. An gane? Alƙalci yana buƙatar hikima, ya jama'a. Alƙalci sai da hikima. Mafi yawan abin da alƙalai suka rasa a zamanin nan shine hikima na alƙalci. Domin wani shirye yake, shirye yake ya rantse da mi ma zan ce maka ba wani abu gaban Allah. An gane? Wallahi sa Allah mara masabu eh jin Zuhair, ai ba wani abun rantsuwa gaban Allah ko? To shirye yake da ya rantse da Allah so dubu akan ƙarya, wallahi mala, dan ya danne haƙƙinka. To wani lokaci iltija zuwa rantsar da mai wani, to yana kawo matsala. Matsalan shine wani shirye yake rantse ne akan ƙarya dan ya tashi da wannan haƙi ne. Wani lokaci saka hikima yana kawo wannan. Bari in ba ku wasu bayanai na alƙalci. Wai aka ce wani ne zai je haji, ya ce wane ne mutum adali in ba shi ajiya? Don lokacin haji in za a tafi a kafa ake tafiya. Sai aka ce a wane, sai ya ɗauko mashi ‘yan gwalagwalai ne da ‘yan sarƙoƙin shi da ‘yan abin da ya mallaka, ya ce wane, ga amana na baka, ka aje min, in Allah ya maido mu, ya maido ni daga haji, ka maido mini. Ba na iya ɗaukan dukiya ta in tafi da ita aiki wannan tafiya balaguro akwai haɗari. Da ya dawo daga haji ya ce mai wane, ina dukiya na da ni baka ajiya? Ya ce dawa akai ni. Ce wane, ko ta hegga da kai ka samu matsala nan. Eh? Ko hankalinka ya tafi ne? Mi ka ba ajiya? Ya je ya kai ƙara, Inda alƙalin gari. Balaguro ne na yi, ranka ya daɗe, mai girma alƙali. Na ba wani ajiyan dukiya na, amma na dawo na ce mishi ya bani dukiya ta, ce da wa an kai. Ya ce da ɗai bai san wannan magana ba. Ya ce mai, kana da shaidu? Ya ce, alƙali, ban da shaidu. Ya ce, to taika, taika, sai na kira ka. Sai da bai shi. Ya ce, daga koma tambayan shi, sai na kira ka. Ana na yi kwana 2 kawai sai alƙali ya sa aka kira mai mutumin nan. Ya ce masa, wane, irin ku sun yi kaɗan duniya. Ai ka san wani ɗan kasuwan nan nan waje kaza? Ya ce to shine Allah ya macikawa. Ya bar dukiya, akwai gonakai, akwai raƙumma, akwai shanu, ga ɗiya ne ƙanana ne. Mun bincika gari gaba ɗaya, wane ne mutum adali? Allah an ce kai dai adali gare na wanda aka iya ba amanar dukiyar na hirki. Shi ne muka son in mun daidaita komi mu kira ka mu baka riƙon wannan dukiya. Ya ce Allahu akbar. Ya ce ai irin ku sun yi kaɗan, ji alƙali. A garin nan yanzu mun takura mu samo adali, kai dai aka faɗa muna. Ce amma za mu kira ka. Ya ce to muna ina godiya. Babbar harka ta zo ko ba ta zo ba? Sai alƙali ya kira wancan ya ce mai je ce ba kuɗin ka ko ka ƙara ta gida alƙali. Kawai ran na ya sallama mai ce wane, ce wallahi ka bani abin da na baka ajiya ko ka gida alƙali. Sai tsaya. Ya ɗauko mai kansa. Saboda mi? Akwai babba da kaso shigowa. Eh, an yi hikima ko ba yi ba? An warware matsala a cikin hikima ko warware ba? Wallahi inda an ce ya rantse shi yake rantse. Zai iya rantsewa komi ta ka zama ta zama ya ci wannan dukiya. Amma da aka hito shi ta wata kala daban da hikima, gashi an ci mai shaida a cikin gari na ƙwarai na shi da albarka na shine mai riƙon amana. Yanzu a ce an kashi gidan alƙali wanda annan zai bashi riƙon raƙumma da gonakan dabino na wane da shaguna ne, haɗiya ne su girma, a ce kuma yanzu wani ya kawo ƙara ta ya ci amana ta yi, a ba a wanga. Ya miƙa mai kayansa don akwai babbar harka gaba. Daga nan ka bar shi lahiya. Ce ranka ya daɗe, ya bani saƙon, ce ya baka, ce to tafi. Bai san wanda an kai ba. Haka ake alƙalci jama'a. Hikima ake sawa da hankali. Ba wai kawai a tunkuɗa mutum ko da'iman zuwa ga rantsuwa ba. Da yawa da yawa mun sani, akwai wanda mun gani, mun sani, mun gani wanda suka rarrantse ka abubuwa da yawa wanda ba haƙƙin su ba ne. Akan ƙarya su rantse. Ina ba za fahimce ni. Akwai in ƙara muku kisan ko in bar ta haka nan. Da wani shi me yake da suna, ta yake da maraƙinsa daga gona. Sai ya haɗu da makaho. Ya ce, bawan Allah, bari in taimaka ma, hau maraƙin nan in kai ka gari. Ya ɗau makaho ya ɗora saman maraƙi. An ka shigo gari, ya ce, to ni nan zani. Ya ce, na to sai an jima. Ya ce, a ka sabka? Ya ce, in sabka? Ya ce, a ni da maraƙi na, da maraƙi na. Mala abin kamar ba'a, har an ka taru. Al'amari ya koma ta jiya. Ya ce, jama'a, ku agaza mini wannan azzalimi, dan ya ga ban gani. Haɗuwa na yi da ni a jeji ya jayo min maraƙi, mun zo ka ji wa maraƙi na shi. To a ɗabi'ar ɗan adam ina zai aza gaskiya? Wa a sama maraƙi? Sannan kuma shi abai gani, shi a kusa ga zan abin zalunta ba mai gani ba. Gaba ɗaya mutanen da auren suka ce wannan mutum baka da imani. Yanzu wannan miskini zaka zalunce shi, ƙwace mai maraƙi. Malama hayaniya ta kai mirɗaniya har gidan alƙali. A ƙa'idar addini, a ƙa'idar shari'a, sa a yanzu na makaho ne. Ko ba gane ba? Duk wanda abu yake hannu ne, Zahiri an ka ce mai hukunci, to nashi na shi a sama, ko ba shi san maraƙi ba, to maraƙi nashi na. Yanzu kai da ka ce ba nashi na, kawo shaida ko ka rantse. Makaho ta da wuta. Alƙali sai ya kalli wannan rigimar. Ina so in gwada muku yadda ake iya ƙwata haƙƙi da hikima ba da rantsuwa ba. Sai ya kai ya ce, to yanzu wannan shari'ar taku za mu ba ku lokaci, akwai aiki gabanmu. Sai an ka kai mai maraƙi masauki aka aje, aka kai makaho masauki daban aka aje. In dare yayi, aka kawo ma bisan da aka kawo ma mai maraƙi abinci aka aje mai, aka kawo ma makaho abinci aka aje mai, kowane an laɓe ana saurare ne. Mai maraƙi bai ci, makaho ya canye, ya ce alhamdulillah, yanzu tuwo ba wahala, kuma a ƙare a bani maraƙi na. Amma ida shi wancan ya ƙagara, yana ganin zalunci ya tabbatu, daga taimako ya rashi arzikinsa. Shi ko yana ganin riba saman riba, yanzu tuwo ba sai yayi bara ba, sannan kuma a ƙare yanzu alƙali ya bashi mi maraƙi. To shine da kwanuka suka yi, aka haɗa lissafi, aka haɗa rahoton kowane su ɓoye bai sani ba. To da aka zo kotu shine aka ce to a karanta mana shaidun makaho. Wani ranar kaza da muka kai ma abinci daidai ga abin da muka ci kana faɗi. Ranar kaza da safe da an kai ma abinci ga abin da ka faɗi. Saboda haka ba kai adda maraƙin gaba, kai ka faɗi da bakinka. Mun iza wane ya ji kana faɗa, mun tura wane ya ji kana faɗa, mun tura wane ya ji kana faɗa. Da haka waɗanda sun yi shaida sun ji kana faɗin maraƙin nan ba naka na ba. Da haka za mu ba mai maraƙi maraƙinsa. Muna ganewa yadda alƙalci yake zuwa ta hanya mai hikima. In za mu shigo alƙalcin Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, kuma nan za a ƙure zance. In ka ji alƙalci, kai ka san cewa waye mutum, waye mutum. To kada lokaci ya tafi da ni da nisa. An gane muna da lokaci ko? Da mun shiga alƙalcin Imamu Ali dan Abi Talib. An gane? Da mun shiga alƙalcin Imamu Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi, ku ji yadda ake alƙalci wanda ya wuce ƙwaƙwalwan ɗan adam, wanda dole ku yadda wannan alƙalci ya zo ne daga hadaran Allah subhanahu wataala. Bari in baku guda. Ko lokacin da wasu mata biyu suka haifu lokaci ɗaya, da suka haifu a lokaci ɗaya, sai ɗayan ta riƙe ɗaya, ta haifi mace ɗaya ta haifi namiji, sai ɗayan ta riƙe ɗan namijin ta ce nata ne. A ɗanta ɗaya ta mutu, sai ta yi wuf ta riƙe jaririn waccan ta ce nata ne, shine ta haifa. Aka dinga gaddama, aka dinga jayayya, aka je gaban Amirul Mu'minin Ali. To wannan lokaci akwai NDA ne? NDLA, NDA nake so in ce ko? Wannan na'urar ta binciken jini. Ai a ADN. Ba ADN a wannan lokaci. Bale a zo a ɗebo group ɗin jini a auna a ga asalin abin nan. Ba shi. Me Imamu Ali salamu alaihi sai ce kowace mace ta tatso miskal na nononta. Wannan ta tsayo wannan ɗan gwargwadon da ake buƙata aka ɗora a sakeli. Ya ce a ɗauke, kawo na wannan aka ɗora, ya ce a ɗauke, ina mai wannan? Ta ce gata, ya ce amshi ɗanki. Ina mai wannan? Ce ga ‘yarki. Ah, Imam ya aka haka? Ya ce lizzakar misal hazzil unsa ne Allah ya ce. Nonon da matar da ta haifi namiji take shayarwa ya fi nauyi daga nonon da matar da ta haifi mace.
صلوات على محمد وآل محمد.
Haka Ali ya warware wani alƙalcin. Mahirul member ƙofar ilimin manzo Allah.
To duk sanda irin wayannan suka zo, abin da ke ruɗe hankali, to in Ali ya sa hannu, sai ka iske abin da yake rikita ƙwaƙwalwa ya zama ya fi komai sauƙi. Wallahi inda za mu zo mu buɗe babi akan wannan, za ku sha mamaki. Amma rubbama mu samu wani lokaci, dan da mun tsaya gaban ayar, to da za mu ci gaba satin da ya gabata, mu ci gaba da wannan. To sai me? Yanzu mun ji ma'anan hukuncin su ko? To akwai tambaya nan. Shi ne an sabu. Ku saurara ku ji. Malam, kace hukuncin da suka yi, hukuncin Annabi Dawud da Suleiman nan ya saba ko bai saba ba? Shi ni tambaya. Nace hukuncin Annabi Suleiman da Annabi Dawud ya saba ko bai saba ba? Mun yadda ya saba. Haka ne ko ba haka ba? To wannan hukunci na ijtihadi ne, an gane hukumar ijtihadi wanda mutum zai yi nazari da karan kansa da wasu dalilai yayi isdari. Ijtihadi ne ko a'a daga Allah ne? Kace muna a'a daga Allah ne. Muka tambaye ka dan me daga Allah ne? Kace saboda Allah ya sanar da Annabi Sulaiman. Nace maka bai sanar da Dawuda ba. Yanzu na ansa muke nema gare ka mala. Mala ya ba mu ansa. Ya sanar da shi? A to ke ya aka haka kuma? Wannan hukunci ne dukkan su daga Allah subhanahu wataala. Dawud bai yi kuskure ba a hukuncinsa. Bai yi kuskure ba a lokacin da ya ce ma mai gona, in ya ce ma mai gona karɓi dabbobin wannan, bai yi hukunci ba, bai yi kuskure ba, kuma ba ijtihadi ba, hukuncin Allah din ya zartar. Akwai abubuwan da dai ake fahimta a ɓannar gona. Jama'a, ana itibarin ɓanna ne da daddare ba da rana ba. Shar'an a wurin shari'a ba a itibarin ɓannan rana, ta dare ake magana. Da rana haƙƙin mai gona ya tsare gonar shi, domin lokaci ne da makiyayi yake kiyo. Shi ko da daddare mai gona bacci zai yi, ya gaji. Kai ko mai dabbobi ka kare dabbobinka da daddare dan mai gona ya iske gonarsa lafiyar ne. To a lokacin da mai gona ya bar dabbobi da daddare suka fada a cikin gonan masu manoma, wannan a ka'idan a shari'a islamiyya shi ake kira ɓanna. Yana ba za mu je ne. Wannan haka abin yake. Shi ake kira ɓanna. Kai dole ka tsare gonarka da rana. Da kama kowa kuka amma ɓanna da rana. An gane? Amma da daddare duk dabban da ya shiga gonanka da dare to za a biya ka, amma ba da rana ba. Wannan shi sakaci ne, ka bar gonanka da rana a dabbobi su canye, sakaci ne. Da haka shi mai dabbobi da sahi da suke dabbobin shi ne su ta kiyo. Dabba kuma in ta ga abin take so me take yi? Ci za ta yi. Da haka tsaya ka hwake, za a sako dabbobi. Hwake! To kai ko da daddare da ka saki dabbobinka, saboda masu manoma na bacci. An gane? In ka saki dabbobi da daddare to ganganci kai. Wani ai ka san ba a zama gona da dare, eh. Dabba na kiwo adatan da dare, sai a'a, kenan mugunta ta ta saka kora sun ka fada dabbobin dabbobi ya kai. Kun gane ka'idodin addinin mu? Ku duba muna lokaci jama'a, nan ban da lokaci wayan baya. To. Muna bayyana jama'a. Da saboda haka duk wayannan hukuncin kwara biyu, da shi hukuncin da annabi waye Annabi Sulaiman, Annabi Dawud alaihi salam yayi, da hukuncin da Annabi Sulaiman salamullahi alaihi yayi, dukkanin wayannan hukunci daidai suke, ba su saba ba. An gane ko? Yace akwai riwayan da ya zo da isnadi na Ahmad bin Muhammad bin Isa Daga Husaini dan Sa'id, daga Abdullahi bin Bakhar, na'am, daga Abdullahi bin Khurri, an Abi Maskan, an Abi Basir, an Abi Abdullahi alayhi salam qala qultu lahu, mana nace ma Imam, nace wa Imam, wa Dawud wa Sulaiman iz yahkumani fil hars. Faɗa Allah da Dawud da Sulaiman sadda suka yi hukunci a cikin sha'anin kayan noma, gona da dabbobi suka canye. Qultu hina hakama fil harsi kanat al qadiyya wahida. Yace da suka yi hukunci qadiyya guda ce. Fa qala innahu, ya aka yi haka? Dawud yayi wannan hukunci, Sulaiman yayi mi wannan hukunci akan qadiyya guda. Ya aka yi faru? Har alƙalcin annabawa yana sabawa, har alƙalcin annabawa ijtihadi ne. Sai ce innahu kana auha Allahu azza wa jalla ila nabiyyin. Allah yadda shi yake, Allah yayi wahayi kafin annabi Dawud ga dukkanin annabawa. An gane ko? Ga dukkanin annabawa ila an ba'asa Allahu Dawud, har zuwa da Allah ya Dawud sai hukunci ya canza. Me yake a baya? Shine ai ayyu ganamin nafasat, duk sadda wasu dabbobi na ni'ima suka watsu fil harsi a cikin shuka, falisahibil harsi riqabil ganam, mai gona ya riki dabbobin nashi ne. An gane? Wazar, na'am, wala yakunu nafsu, amma barna irin dabbobi su yaɗu a gona bai kasancewa illa billaili, sai da dare. Ba a la'akarin barna da rana. Fa inna ala sahibi zar, ya wajaba lalle ne akan mai gona an yi hafizahu bin nahar, da rana ya tsare gonarsa. Wa ala sahibil ganami, ya zama wajibi ga mai dabbobi hifizul ganam, tsare dabbobi bil laili, da daddare. Kenan hukuncin da ke sajjale ga duk annabawan da ke gaban Dawud, in dabbobi suka sulalo da daddare suka shiga gona suka canye dabbobi sun zan nawa? To amma daga Dawud Allah ya canza wannan hukuncin. Abinda ake kira annasikh wal mansukh, a saukan da wani hukunci a wani zamani sai kuma a yi naskha ɗinsa ga wani zamani. Kenan a nan Dawudu ya yi aiki ne da mansukh, ba ijtihadi yayi ba, nassi ne mansukh wanda ilimin hakan bai riga ya zo mai ba daga Allah, sai ya ba da wannan hukuncin ga Annabi Sulaiman cewa an tadda wancan, yanzu ga wanda ake yi. Fa fahamna ha Sulaiman. Wadih? Masu abin ke fasara abin su. Iyalan gidan annabta, turjuman wahayyullah, su ne mafassara, masu fassara littafin Allah, wahayin Allah. Duk inda ka sha ba inda suke ba, ƙarya kake yi. Mun fahimta? Kenan Annabi Sulaiman ya yi wani hukunci ne da ke aka ya sani a baya ga dukkanin me annabawa. Sai Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman, sai muka zo da sabon hukunci gawa Annabi Sulaiman. Yanzu an gane dukkanin su ba su yi shahadi ba, dukkanin sun yi daidai. Da haka Allah ce wa kunna li hukmihim shahidin, ko li hukmihim ma ko menene yake cewa?
وكنا لحكمهم شاهدين.
Alhamdulillah. Zai yi Annabi Dawud ya hukunci ba da hukuncin Allah ba? Zai yi Annabi Dawud ya hukunci ba da hukuncin Allah kuma Allah ya ce ya shaida? Zai yi? Ba zai yi ba. Ashe ce wanda Allah ya yi shaida ga wannan hukunci, tabbas dokan shi ce wanda ya saukar da annaba wanda ke gaban Dawud, da ita Annabi Dawud ya yi wannan hukunci, shi sa haka ya faru. Mun gane ko? Saboda haka shi Annabi Dawud ya yi hukunci ne ga abin da aka saukar ma annabawa gabaninsa. Wa auha Allahu azza wa jalla ila Sulaiman, sai wahayi sabo ya zo gawa Annabi Sulaiman. Ay ghanamin nafsat, Allah ce yanzu duk wata dabbobin ta yaɗu ta watsu fi zar'i a cikin shuka, falaysa li sahibi zar'i, ba abinda yake ga mai gonar illa ma kharaja min butuniha, nonon kawai, an gane ko, da abin amfani na sama shi zai mallaka har gonar shi ta komo Ko a shuka mai amfanin gonarsa, in ya kai daidai inda an ka halaka shi, wanga ya amshi dabbobi ne ya baka gonarka. An gane? Kenan Dawudu ya hukunci da tsohon hukunci, amma hukuncin waye? Na Allah ne. Annabi Sulaiman ya yi hukunci da sabon hukunci, amma hukuncin waye? Hukuncin Allah ne. Mun gane da kyau? Zai yi annaba su saba? Ba zai yi ba. To amma na an saba ko ba saba ba? Amma kuma ba a saba ba, domin kowane su ya hukunci da hukuncin Allah ne. Wanga an ba shi ilimin da ba a ba wannan ba ne. An ga ya san baya, bai san abin da ake yanzu ba ne. Yanzu an fahimta? To daga nan sai hukunci ya saba, a aka canza wannan hukunci. Sai Allah ya ce wa kullan ataina ko hukuma wa ilma, kowane daga cikin su mun ba shi hukunci da ilimi. Kaga dukkan su ba wanda ya hukunci na jahilci, ba wanda ya hukunci ko da ijtihadin sa na karan kansa, a da hukuncin Allah suka yi. Fa hukumu kulli wahidin minhuma bi hukmi Allah azza wa jalla. Wannan riwaya ya zo a cikin Alkafi, juz'i na 5, shafin takarda 302, a ƙarƙashin hadisi mai namba 3, amma ina karanta shi a cikin Al-Burhan fi Tafsir Al-Qur'an a zale da ita wannan aya ne. Wannan shine abin da ya faru ga wannan hukuncin da wa'annan annabawa suka yi a ƙadiyya guda, a lokaci guda, mabambancin hukunci, kuma kowane yayi daidai. Akwai lokaci? Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Allah salli. Akwai tambaya? Yani baharul masail ba tambaya? To, na'am, ban ji ba? Ba su son rai. Duk annabi da ka san Allah ya aiko ma'asumi ne, bai kuskure, bai laifi. Annabi bai zalunci, dan haka bai rashawa ga hukunci. Annaba ba sa rashawa ga hukunci. Duk abin da suka hukuntar shine tsantsan gaskiya. In ka saba, kai kai laihi, su daidai suka yi. Da haka annabawa su amintattun Allah ne, umana'ullah ne, amintattun Allah ne ga bayunsa. Duk abin da suka zartar, to babu zalunci a ciki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.